Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasin mu na littafin Risala. Alhamdulillah, idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin bayani da muka yi kan wato hukunce-hukuncen idda, insha Allah ta'ala. Yau ma dai za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A karatunmu da ya gabata mun tike ne akan duk macen da take rayuwa da mijinta sai al'amari na saki ya faru, za ta zauna a cikin gidanta ta yi tsarki uku ko ta yi jini uku ko kuma ta yi wata 3 ga wacce take ba ta yin jini. A nan muka tsaya insha Allah. Yau kuma insha Allah za mu shiga hukuncin yin iddan wacce take wato take ɗauke da juna da kuma wacce take mijinta ya rigaya, bi ma'ana ya rasu, da kuma wacce take an sake ta, duka dai a cikin wannan karatun namu insha Allah. Malam yake cewa wa iddatul hamil fi wafatin, iddar macen da take ɗauke da juna a yayin da mijinta ya rasu, aw talaqin, ko kuma macen da take ɗauke da juna sai mijinta ya sake ta, yaya iddanta? Duk matan da take ɗauke da juna mijinta ya rasu da kuma matan da take ɗauke da juna mijinta ya sake ta, yaya iddanta? Iddanta shine wadi'at hamliha kanat hurratan aw amatan aw kitabiyatan. Da zarar ta haifu shikenan iddanta ya kammala. Ta kasance ahlul kitab ce ko baiwa ce ko kuma wacce take ba baiwa ba, ko yaya take, in dai har tana ɗauke da juna da mijinta ya rasu, sai kuma ko kuma tana aka sake ta, da zarar ta haifu shikenan iddanta ya ƙare. Allah madaukakin sarki yake cewa wa wulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Hakanan ma bauta juna da zarar iddarsu shine haifuwansu, wallahu a'lam. Ma'abota juna iddan su shine da zarar sun haifu. Shine malam yake cewa iddar matan da take ɗauke da juna mijinta ya rasu da kuma matar da take ɗauke da juna mijinta ya sake ta, da zarar ta haifu shikenan iddanta ya ƙare. Manemanta za su iya fitowa su nemi aurenta ko da kuwa mutuwan ne. Mukaddara satin da ya wuce sai mijinta ya rasu, a wannan makon kuma ta haifu, shikenan ta kammala idda. An gane? Muƙaddara jiya aka sake ta, yau ta haihu, shikenan a yau din za ta ɗaura aure da wani namiji. Kun ga ashe hatsari ne babba ga mijin da yake sakin wato matansa idan ta kasance tana da juna, domin ba a san ranar haifuwa ba. Sai malam ya ce wal mutatallaqu allati lam yadkhul biha la iddata alaiha. Haka nan matan da aka ɗaura aurenta, bayan an ɗaura auren, kafin a kai ta gidanta ko kuma kafin a shiga da ita, sai mijinta ya sake ta. An gane? Sai mijinta ya sake ta, to wannan matan nan babu idda a gare ta, babu wani idda da za ta yi tunda ba a shiga da ita ba. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Aya yana nufin ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, idan kuka auri mataye sai kuka sake su kamin ku shafe su, to fa babu wani idda da za su yi muku. Bi ma'ana babu idda ga matan da aka sake ta kafin a shiga da ita. Hakanan wa iddatul hurrati min al-wafati arba'atu ashhurin wa ashara. Hakanan iddar matan da mijinta ya rasu, za ta zauna ta yi tsawon wata 4 da kwana 10. Kanat saghiratan aw kabiratan, ta kasance karama ce ko kuma babba. Dakhala biha am lam yadkhul, shin an shiga da ita ko ba a shiga da ita ba. Muslimatan kanat aw kitabiyatan, ta kasance wato musulma ce ko kuma ahlul kitab, ko ma wace ce ma dai, in dai har mijinta ya rasu ya barta, ko an shiga da ita ko an ɗaura auren ne ba kai ta gidanta ba, idan labarin rasuwar mijin ya zo mata, za ta yi iddan wata 4 da kwana 10. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa musulmai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Haka nan wa'anda suke cikawa, suka cika daga cikin ku, sai kuma suna da mata, wannan matayen za su zauna a gidajensu har tsawon wata 4 da kwana 10.
Wa fil amati, haka nan in ta kasance baiwa ce, wa man fiha baqiyatu riqin, da wacce take sashinta akwai bauta, bi ma'ana ba wai baiwa ce cikakkiya ba, ko ya take, shaharani, za ta wata 2, hamsu layal, da kuma wato kwana 5. Wa amma allati la tahidu, haka nan matan da ta kasance ba ta yin jini, lisigharin, sakamakon karanta, shekarunta bai kai ba, aw kibarin, ko kuma girma ne yasa ba ta yin jini, wa qad bana biha, kuma an shiga da ita, fala tunkahu fil wafati illa ba'da salasati ashhur, to ba za ta ƙare wani aure ba a yayin da mijinta ya rasu har sai bayan wata 3. Wallahu alam. Ashe mun gane hukuncin cewa duk matan da ba ta yin jini, bayan mijinta ya rasu za ta zauna ta yi wata 3, shikenan iddanta ya ƙare. Rashin jinin sakamakon karanci, shekarunta ne bai kai ba, ko kuma girma ne ya zo mata. Wallahu alam. Iya abin da Allah maɗaukakin sarki ya sauwaka mana mu karanta a wannan darasin, daidai mu Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.